Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
To masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin dandalin matasa daga Africa TV 3. Mun tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa da Malam Ibrahim Sani Mai Nage da kuma Malam Aliyu Ilyas. Malamai, ina muku barka da dawowa hutun rabin lokaci.
To alhamdulillah.
To Malam Aliyu, yanzu ɓangaren ka zan dawo. Mun tafi hutun rabin lokaci muna magana, Malam Ibrahim yana mana bayani game da gudunmawa da matasa za su iya ba wa junansu wajen koya wa junansu sana'o'i na dogaro da kai.
Mm. Mm. Mm.
To sai muka je hutun rabin lokaci, ban san kai kuma wane bayani za ka ƙare mana akan wannan ba.
To alhamdulillah, matasa misali kamar akwai wanda za ga sun gama makaranta ko sun gama karatu babu aikin yi, ba su samu aiki ko na gwamnati ba ko wani ba su da jari misali da za su shiga kasuwa.
Mm. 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 Mm.
Akwai kuma wanda za ga sun ba su ƙarasa karatun ba saboda wasu matsaloli ko na rayuwa haka wanda karatun ya tsaya.
Mm. Gaskiya. Mm, gaskiya ne.
So a wannan lokaci yanzu za ka ga mafi yawanci matasa suna amfani da wayoyi suna ta chatting, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan.
Mm. Mm.
So alhalin wannan kuɗin wayar da kake wannan chatting da na siyan data da waye ya isa ka sarrafa ka yi amfani da shi wajen samo wa kanka mafita.
Gaskiya. Mm. Mm.
So amma sai ga mutum ya zauna yana amfani da wayar, ya zauna baya yin komai, ba aiki, ba sana'a.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Mm.
So wannan kaga shi ma matsala ne misali. Ya kamata a ce ka sarrafa wannan abu maimakon a ce ka ɓata kanka lokacinka, ka ɓata kanka lokaci kana ta chatting, kana ta yin wannan, kana ta yin wannan.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya.
Ga social media nan, ga abubuwa nan.
Mm.
Duk abin da kake siyarwa za ka iya mai da shi na zamani daga fili, ɗora shi akan duniya ta gani ga abin da kake siyarwa, gashi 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 gashi.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
So haka rayuwar take yanzu mafi yawanci.
Mm. Gaskiya.
Za ga mutane ba aiki, ba dabaru yadda za su sarrafa ɗan abin da suke da shi a hannunsu su ringa zamanto suna siyarwa ga masu buƙatar wayannan abubuwa.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kuma ga damar suna da ita.
Mm.
So wayansu kuma za ga su kuma misali a unguwa babu wayannan damammakin gaba ɗaya.
Gaskiya.
Mutum ma bai ma san tunda ba aiki ba sana'a ina mutum.
Kaga dole gaskiya ya fara kame kame.
Ai ba mutum. To sai kame kame.
Gaskiya.
Shine daga nan za ga an samu an shiga shaye-shaye ko wani abu marasa kyau.
Mm. Gaskiya.
So a matsayinka na matashi wanda misali Allah ya taimaka kana da yadda za ka yi, ya kamata a ce ka janyo wayannan jikinka.
Mm. Mm.
In me kake sayarwa misali harkar layuka kake siyarwa ko kuma a'a awo kake yi ko wayansu abubuwa, ka ɗan janyo wani ko mutum ɗaya ko mutum biyu ka nuna masa ga yadda abin yake.
Mm. Gaskiya.
In kuma ba ma wannan ba misali ta yanar gizon ko akwai wani kamar group da aka samar kamar yadda ɗan uwa ya faɗa ɗazu.
Mm.
Akwai wani group kamar na unguwa.
Na'am. Mm.
Sai ka ƙirƙiri wannan group ɗin ya zamanto kana nuna mutane ɗan wayansu abubuwa wanda aƙalla mutum zai ɗan riƙe wani abu.
Zai iya dogara da kanshi.
Yau zai iya dogara da kansa.
Gaskiya.
So in ya zamanto muna yin irin wannan to insha Allahu za ga Allah ya taimaka.
Mm. Gaskiya.
Ko da wani kaso ne na cikin adadin mutanen da suke a cikin unguwa ba su da aiki, misali an rage ɗan wani adadi ta hanyar wannan taimakon.
Eh. Gaskiya ne.
So wannan shi ne.
Gaskiya to. To Allah ya sa mu ɗau darasin nan.
Masha Allah.
To, Malam Ibrahim, bari an ƙara dawowa gurinka ɓangaren abin da ya shafi gudunmawa da matasa za su iya bayarwa wajen kula da
Amin, amin.
Mm.
harkar lafiya ta unguwa.
Mm.
Wataƙila za ka ga a unguwa wasu masu ƙaramin ƙarfi ne, sai wani larura ta jinya ta kama su, to sai ka ga ana ta kame kame an rasa yadda za a yi.
Mm. Mm.
To akwai wata gudunmawa da matasa za su iya bayarwa wajen su ga sun tallafi al'umma da suke rayuwa ta wannan ɓangaren lafiya?
A ta wannan ɓangaren ma sosai matasa za su iya tallafawa.
Mm.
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 Duk sanda aka ce yau mara lafiya gashi bai da lafiya a unguwa yake, aka tambayi al'ummar unguwan nan, a ce matasa suka yi a group ɗin na matasa, suka je suka samu wannan su ce ɗan uwanmu ne bai da lafiya, ya kamata mu haɗa masa kaza kaza.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
A junansu mai naira 500, mai naira 100, mai naira kaza suka haɗa abin da suka haɗa.
Mm.
In wannan ma bai yi a yi settling bill ɗin nan ba, duk wanda suka tunkara cikin manyan unguwa suka ce wane ne ko bai da lafiya, amma ga abin da ake
Mm. Mm. Mm.
Muka
buƙata, ga kuma abin da muka haɗa muke neman tallafi.
Eh. Mm. Eh.
Cikin ƙarfin gwiwa zai ɗauko ya samu ya tallafa mishi.
Gaskiya ne.
Wanda da muna haka za mu rage matsaloli da yawa da ake fama da su.
Mm.
Mm.
Gaskiya.
Za ka ji a gidajen rediyo ana ta maganar mara lafiya ya tafi gidan rediyo ko a
Mm.
Mm.
masallatai.
Mm.
Gaskiya.
Da wuya ka yi sallah sau biyar baka ji mai wani ya tashi ce bai da lafiya ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Kuma in ya tashi yana magana bai da lafiya ne sai ga duk a masallacin ba wanda ya san shi.
Gaskiya.
Me yasa? Wataƙila ne bai da lafiyar da gaske, amma yana jin nauyin ya tsaya
Mm.
Mm.
ya tambaya a unguwarsu, don a unguwar tasu babu wannan damar da aka samar na a magance matsalar tashi, sai ya tafi wata unguwar,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Gaskiya.
su kuma ba san shi ba su taimaka masa.
Gaskiya.
Wanda da Al'ummar unguwar mu mu dinga duddubawa mu ga waye bai da ita.
Mm.
Mm.
In masallatan namu amfani sun ce wane wane da muke da shi yana muna mara lafiya, ko ba su faɗi sunansa ba,
Mm.
Mm.
Gaskiya.
an san 'yan unguwa ne, an san za su karɓa kuma su gaskiya su yi amana, za ga abubuwan suna tafiya sosai.
Mm. Gaskiya.
Gaskiya ne.
Wanda gaskiya da za mu yi wannan, za mu taimaka wajen rage matsalolin marasa lafiyanmu da yawa
Mm. Gaskiya.
Mm. Gaskiya.
da yawa.
Mm.
Kuma mu dinga lura, ba sai mutum ya tambaya ba.
Mm.
Mm.
Gaskiya.
Akwai wanda sai dai mutu a kwance, ba zai iya magana ya ce
Gaskiya ne.
Bayyanawa ba.
bai da shi ba.
Dan wani ma sai dai ƙila ku lura kun daina ganin shi a
Yanayi,
A unguwa
unguwa, ku dinga wai lafiya wane kwa ina yake, lafiya ba a ganin shi
lafiya.
lafiya.
ƙila.
Gaskiya.
To daga an bi diddigi an je an kuma dubiya da ake zuwa, za ga ana tafi dubiya, sai a tafi dubiya wannan a sai lemo, a sai ayaba, a sai wataƙila baya buƙatar ma wannan ciye-ciyen,
Mm.
Ba wannan ba.
Gaskiya.
ba zai iya ci ba.
Mm.
Sai dai 'yan jinya su cinye.
Abun da ya kamata in za a je dubiya, ko wani malamin mu Allah ji kansa da rahama yana haka yake gaya mana wallahi tuntuni,
Mm. Mm. Eh.
Mm.
ya ce in za ku je dubiya
Mm.
Mm.
ku ɗan haɗa ɗan wani abu na kuɗi ku ba wani mara lafiya.
Mm.
In abincin ne ma shi ya san me ya kamata ya siya sai ya ci.
Mm.
Gaskiya.
Wataƙila na magani ake buƙata, kun zo kun ciɗe masa lemo da ayaba baya iya ci, sai dai 'yan dubiya su cinye gaba ki ɗaya.
Gaskiya. Mm.
Kaga shi ma duk wannan ya kamata mu abun nan.
Gaskiya. Mm.
Sannan sai mu tambaya kuma in a gida ake jiyan nan an je asibiti kuwa an samu an siya magani, daga nan ka iya gane situation duk da ake ciki.
Mm. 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 Gaskiya.
To daga nan bai kamata mu bar abin nan ba, sai mu rungumi abin mu ji namu ne mu samu mu maganin shi.
Mm. Mm.
Wanda in muna haka yau in an wa wani, gobe kai ma ta same ka za a yi maka, jibi za a yi wa wancan, sai ga duk mun tafi mun gudu tare mun tsira tare.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin. To Malam Ali, ban san ko kana da abin da za ka ƙara a kan wannan batu ba.
So alhamdulillah, Malam ya yi bayani gaba ɗaya kusan a dunƙule.
Mm.
Abin da zan ƙara shi ne akwai rashin lafiya misali da ake yawan fama da su kamar malaria ɗin nan da shauransu.
Mm. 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 Mm.
So a cikin unguwa za a ga mafi yawancin unguwa duk dai a cikin Kano misali da shauran kewaye unguwanni.
Mm.
So mafi yawanci za a ga ba za a rasa ko wani wanda yake da ido akan harkar lafiya wanda in Allah ya taimaka misali aka jingina da shi aka zo aka haɗa gaba ɗaya sai ga Allah ya taimaka an samu an gudu tare an tsira tare, tunda shi masani ne a wannan ɓangaren.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
So idan ya zamanto ana shigowa ana taimakawa gaba ɗaya, ko da za a fita ɗin a nemo wani wanda yake masani a wannan harkar lafiyar, za a ga wannan ya zamanto an samu sauƙi sassauci a tattare da shi.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Mm.
Yawwa. So idan ya zamanto kuma kamar yadda malam ya faɗa ya ce misali a haɗa wata kamar wani ƙungiya haka wanda zai zamanto an samu mara lafiya ko yana kwance, tunda mafi yawanci yanzu abubuwa ne ma yanzu dai sun lalace ba kamar da ba.
Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya.
Da maƙocinka da ka ga kwana biyu shiru za a bibiya a ji me yake faruwa, amma yanzu sai ga kusan mafi yawanci ba a san juna ba.
Mm. Mm. Gaskiya. Dan yanzu duk wanda ya taso da zai ga manyan da har irin zaman ciyayya da suke yi na cin wani sai ya ɗauka kawai zaman hira suke.
Yau zaman ciyayya, yawwa. To ka gani?
Ba alhalin za ka ga suna lura da irin wane kwana biyu bai fito da abinci ba, in yana da shi ba zai ƙi fitowa da shi ba.
To yawwa, kwana biyu bai fito ba, yawwa. To ka gani, ka gani. To irin wayannan abubuwan sun yi ƙaranci, abubuwan sun canja.
Sai ga kawai an mai ɗan wannan. Mm.
So kaga yanzu mafi yawanci za ga mutum ya kwanta rashin lafiya har ya tashi ma wataƙila ma mutane ba su sani ba.
Gaskiya. Mm.
So amma idan ya zamanto Allah ya taimaka ya zamanto cewa kamar ana da kyakkyawar alaƙa tsakani wanda zai zamanto ana akwai sanayya sosai dai tsakanin maƙota da ƴan uwa gaba ɗaya na unguwa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
So za ga ya zamanto misali idan ɗansa ne bai da lafiya ko ɗan gidan wani ne bai da lafiya ko mai gidan ne ma gaba ɗaya bai da lafiya, so za a san wani irin hoɓɓasa ya kamata a yi a taimaka.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
So wannan shi ne.
Mm.
Yawwa.
To bara mu zo wani ɓangare shi ma mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ɓangaren abin da ya shafi taimakekeniyar juna.
Mm.
Wataƙila wani za ka ga yana da wata buƙata.
Mm.
Ƙila buƙatar tana nema ma sai ta kai shi ƙasa saboda ba ma taimakawa juna. Sai ka ga babu wanda ya san me ma yake faruwa. To bara in dawo ɓangaren ka dai Malam Ibrahim, mu ga wace irin gudunmawa za mu iya bayarwa wajen taimakawa junanmu akan irin matsaloli ko wasu abubuwa da za su iya taso mana na rayuwa, mu ga mun taimaki juna.
To matasa a nan ɓangaren za su iya tallafa ma junansu ta hanyoyi daban-daban, musamman ta kafa abin da yake kamar wani cooperative society ne, wata 'yar ƙungiya ta al'umma gabaki ɗaya, 'yar gidauniya,
Mm. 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 Irin 'yar gidauniya da ake kafawa ɗin nan.
Gidauniya.
Mm.
'yar gidauniya da ake kafawa wanda za su iya saka wa kansu harajin su dinga ba da kaza
Mm.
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 a duk wata, suna ajiyewa a cikin wannan asusu ɗin.
Mm. Mm.
Wanda amfanin wannan idan wani abu ya taso wa wani a cikinmu, in ma a bashi a matsayin gudunmuwa ko mu bashi wannan abun mu saya masa abin da yake buƙata a matsayin bashi ya dawo mana da wannan abun da muka ɗauka muka bashi.
Mm. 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 Gaskiya.
Wanda wannan abun aka sa gaskiya da riƙon amana a cikinsa aka yi, al'umma da dama suna yin abubuwa da yawa na ci gaba al'ummarsu ta irin wannan hanya ɗin.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
Za ka ga maimakon a ce ɗan uwan bai yana da buƙata sai ya tafi banki
Mm.
Mm.
ya je ya karɓo bashi, an
Mm.
Mm.
ɗora masa ruwa a kai,
Kuɗin ruwa.
Gaskiya.
ya zo ya tagayyara
Mm.
Gaskiya.
a tsotse shi ga baki ɗaya.
Mm.
Gaskiya.
A'a, Muna haɗa wannan kuɗin,
Mm.
Mm.
me kake buƙata za ka yi?
Mm.
A tsari na al'ummar mutum da mu musulmai ne gabaki ɗaya,
Mm.
Mm.
cin ruwa da riba haramun ne.
Mm.
Haramun ne.
Mm.
Mm.
Amma akwai hanyoyi, Allah ya buɗe ɓangarori na kasuwanci.
Mm. Mm.
Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Mm. Gaskiya ne.
Ya halatta kasuwanci ya kuma haramta riba. To ƙofofin kasuwanci suna da yawa.
Mm. Gaskiya.
Daga cikin su wannan cooperative society ɗin, za a yi ƙungiya da wannan zai sa mu sa wa kanmu mu dinga ba da 1,000 a duk wata.
Mm.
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 1,000 nan za mu dinga ajiye ta. Duk wanda ke da buƙata zai siya wani abu,
Mm.
Mm.
to za mu siya masa wani abu a matsayin bashi, sai ya siya a wajen mu.
Mm.
Ya zo abin da zai siya yana buƙatar taimako, aure ne zai yi, ginin gidansa ne bai gama ba,
Mm.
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 buƙata yake sai yana so a siyo masa siminti da kaza, sai mu nawa ne kuɗin wannan simintin, to za mu siyo maka siminti za mu baka.
Mm. Mm.
Ba za a bashi kuɗi ba, dan aka bashi kuɗi bashi aka bashi.
Eh. Ƙila ya je ya gaskiya.
Shi ma wannan za a iya wannan ƙardar hasana, kuɗin a ɗauka a bashi bashi rance, in ya gama ya dawo da abin da ya karɓa, ai shi ma ya amfana kuma al'umma sun amfana gabaki ɗaya, ya taimako.
Mm. Gaskiya. Mm. Eh. Gaskiya. Kaga an taimako ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To in za mu yi wannan za mu taimaka ƴan uwanmu sosai.
Mm.
Amma in muka zauna aka kara zube, to sai ya zamto taimakon yana ƙaranci.
Mm. Mm.
Yana ƙaranci.
Mm.
In kuma ba a wancan ba, to mu zamto masu taimaka ma ƴan uwanmu idan za su yi sha'anunnuka na biki
Mm.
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 ya taso wa mutum, a ɗauka a bayar.
Mm. Mm.
Sannan duk mai ɗauka yana ba da wannan ya dinga bawa yana ji a matsayin kamar sadaka ne.
Gaskiya ne.
Kada ka dinga bayarwa kana bawa kana buƙatar kai ma sai a maka irin biki na iyayenmu mata.
Mm.
Ko ana
Gaskiya.
Ko ana gaya wa jama'a ni fa ne ma
zagaya ana faɗa wa jama'a.
Gaskiya.
kaza.
Eh.
Mm.
A'a, mi dan Allah, sai Allah ya sa wa abin albarka,
Gaskiya.
Albarka.
sai kuma mu zanto duk rayuwar tamu ta yi albarka ga baki ɗaya.
Eh, gaskiya. Mm. Gaskiya.
Gaskiya yana da kyau wannan tsakanin matasa.
Mm. To Malam Ali, ban san kai kuma me za ka ƙara a kan wannan bayanin ba?
Na'am. Eh, kamar yadda malam ya faɗa, kusan taimakekeniya ɗin ita ce.
Mm. Mm.
Wannan ya kawo, kusan kamar gidauniya ɗin ya zamanto an kafa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo.
Mm.
Sai ga wani ɗan wannan kawo wanda ake in aka tara, sai ga an yi wani muhimmin abu, jinjinan abu.
Mm. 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 Gaskiya.
Amma idan aka ya zamanto cewa lokaci guda za a tara ɗin nan a ce an warware wata matsala, sai ga abin kuma ya zama wani iri.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ana neman a ji kunya. So amma idan ya zamanto akwai gidauniya, duk wata wane zai kawo kaza, wane zai kawo kaza, sai ya zamanto ko da rashin lafiya ko wani kamar hali na rayuwa ƙunci aka shiga, za a tallafa wa wane, a tallafa wa wane.
Gaskiya. Mm. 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 Gaskiya. Mm. Gaskiya.
So in Allah ya taimaka, Allah ya taimaka aka irin waɗannan ɗin ya zamanto akwai gidauniya, ana taimakon kai.
Mm. Eh.
So in Allah da komai za ga ya tafi lafiya ƙalau.
Gaskiya.
Kuma ya zamanto cewa kamar yadda malam ya faɗa, ba wannan ya je ya faɗa ai ni ma na ba da kaza ko ina ba da kaza dan me kaza, irin waɗannan abubuwan ka san al'umman mu abin sai addu'a.
Mm. Gaskiya. Mm. Gaskiya. Gaskiya dai. Ƙwarai da gaske.
So haka abin yake.
Mm. Mm.
So idan Allah ya taimaka akwai dai wannan gidauniya, sai ga Allah ya taimaka kuma aka samu mutane masu amana, masu gaskiya wanda za su isar da abin ga gurin da ake so.
Mm. Gaskiya. Mm.
To sai ga an gudu tare an tsira tare.
Gaskiya.
So wannan shi ne.
Ƙwarai da gaske. Mm. To ka ga wannan ma zai ƙara tuna akwai wata ƙungiya da a cikin gari, cikin abin da za ka ga su, ina ga wace nan wajejen Yakasai ɗin nan.
Na'am. Ya kasai, eh.
Duk wanda yake abin da ya san ƙungiyar irin
Akwai ƙungiya
Ya sai
za ka ga
tabbas.
zumunta
ƙungiyarsu tana, ka ga irin wannan ƙungiyoyin, to ka ga ya kamata matasa su yi koyi da
Zumunta tabbas.
a unguwanni ya kamata a samu yawaitar irinsu.
irinsu. Mm. Irinsu gaskiya.
A samu yawaitar su gaskiya
Tunda yanzu in ka duba za ka ga ƙungiyarsu abubuwan da suke yi a ƙungiyance
A ƙungiyance.
sosai.
za ka ga da yawa. Har ina ga har asibiti ne da su da abubuwa.
Har asibiti suka gina,
Alhamdulillah,
Mm.
suke tafi da asibiti da komai.
alhamdulillah.
Mm.
Su da kansu.
Su da kansu, ga su makaranta wane abubuwa.
Alhamdulillah.
Wato malam, in ka yi a duniya
Mm.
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 abun duk wata al'umma da ta ci gaba malam, ita al'umma take tattara kanta wani ci gaba ɗin.
Mm. Mm.
To mun babban abin da ke damun mu a al'ummar mu, sai aka ɗora ma gwamnati komai, cewa komai gwamnati ce ba ta yi ba,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
gwamnati ce ba ta yi ba.
Mm.
Gaskiya.
Bacin al'umma in muka haɗu, wancan ya haɗu da wancan muka haɗu, za mu abubuwan da yake da yawa, za mu magance wa kanmu matsalolin da
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Gaskiya ne.
suke masu tarin yawa.
Mm. Saboda ka ga akwai wani abu da kwanaki wani yake nuna mun.
Mm.
Nake ganin mu ma da ace za mu yi irin wannan koyin da mun fa'idanta. Wani shi fim yake kalla sai yake kalla wata coci ce haka, a cikin cocin a fim ɗin an nuna suna da makaranta, gurin koya sana'a, ga kuma gurin bautar da suke yi.
Na'am. Mm. Abin da zan faɗa kenan. Na'am. Mm. Mm. Bautar to.
Sannan duk wanda irin in yaro ma aka tsince shi bai da abin da za ka ga sun ɗauko shi sun sa shi makaranta har zuwa lokacin da zai gama.
Yara. Mm. Sun zo sun ɗauke shi.
Sai ka ga an daga ƙarshe kuma idan yana da damar da ƙwaƙwalwar da zai iya ci gaba da karatu sai su kai shi makaranta.
Tabbas.
In kuma bai da ita sai a nema mai sana'a. To ka ga irin wannan, ka ga mu ma duk da ka ga shi yana kallo as per a fim, ni kuma yake kallon to wannan da ace za mu ɗauko
Mm.
Kawo shi
shi a
Za mu ɗau wannan
a gaske.
matsayin mu na musulmai a mai da shi abin nan ko da a ƙarƙashin masallaci ne.
abun mu mai da shi reality, gaskiya ne. Tabbas.
Duk da yanzu kasancewar harkokin tsaro an daina yadda haka ƙungiya ta ɗauki maraya saboda wasu suna fakewa da wannan sai su dinga abin nan ɗin yara.
Tabbas. Mm. Na'am. Da wannan aikata ba daidai ba.
Wato Wato masallatanmu ne da za mu yi musu duba.
Mm. Mm. Mm.
Wata rana taɓa jin wani irin lakca ce aka gabatar.
Mm.
Wai ya za ka juya masallacin ka ya zamto kamar wani NGO, non-governmental organization, a ce masallacin ka yana ba da wasu abubuwa daban-daban.
Mm. Eh. Ba iya kawai a zo a yi sallah a tashi ba.
Wato mun taƙaita ayyukan masallaci ne ga sallah da a zo a yi karatu a yi a tafi.
Mm. Mm.
Aikin masallaci ya fi wannan, ya wuce wannan sosai. Ko a lokacin manzon sallama muka duba muka ga ayyukan da masallaci yake yi, ba ma yin sa mu a yanzu.
Gaskiya. Mm.
Mun taƙaita abubuwan wanda al'umma ce take zuwa kullum take haɗuwa sau biyar ta yi sallah ta tafi, ta ƙara dawowa ta tafi, wanda su suke rayuwa a wannan gurin.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
Wanda da an haɗa an yi amfani da wannan haɗuwar
Mm.
Yadda ya dace.
yadda ya dace, an tafi ta yadda ya dace, za mu samu canji cikin al'ummar mu sosai sosai sosai.
Mm. Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma kamar yadda malam ya faɗa, inda zai zamanto masallacin ya zamanto kamar masananmu da 'yan kasuwa da masu aikin gwamnati da shauransu dai, ya zamanto ana ba da dama kamar likita ya zo ya ba da ɗan
Mm. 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 Mm.
Magana ba sosai
yauwa ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata don ka zauna lafiya da
Mm. Gaskiya. Mm.
sosai
Gaskiya.
lafiyarka.
sosai
Mm.
Ɗan kasuwa ga halin da kasuwa take ciki, gashi gashi kaza da kaza.
sosai kam.
Gaskiya.
Haka dai ya zamanto ma'aikatan tsaro duk dai gaba ɗaya ya zamanto ana shigo da al'umma.
Mm. Tunda gaba ɗaya duka haɗuwa ake
Wanda
Yauwa ana faɗakar da
gurin sallar nan. Mm.
wannan abun da ana yin sa malam,
mutane, ana wayar da kan mutane.
Mm.
Wallahi,
za ka yi mamaki na al'umma ta zama.
Gaskiya.
wallahi tallahi, wallahi.
Amma kullum an bar liman
To
Mm.
shi zai tunanin me yake ganin me maslahar al'umma ya kawo yayi.
Gaskiya.
kuma kaga
Mm.
Babu shakka limamanmu suna ƙoƙari, suna ta yin wannan abubuwan,
Mm.
suna yi.
Mm.
amma akwai abubuwan da ke dama ɓangaren wane ne.
Mm.
Yanzu abin da ya shafi harkar lafiya,
Na'am.
Mm.
ba na manta aka yi wannan COVID-19 ɗin, wasu suna ta inkarin sun yadda ma, wasu ma ba su yadda ba da sauransu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Limamai sun yi bakin ƙoƙari wajen wayar da mutane cewa eh wannan cutar fa akwai ta, kuma mutane su ɗauki matakan da masana suke faɗi.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
To yanzu da a ce akwai wani likita a masallaci
To
Gaskiya.
ya tashi ya yi bayani,
bayani.
Mm.
ya ce ni a yau ma na yi ga diagnosis ɗin wani mai irin wannan cutar, wani ma sai ya ce maka ni ban taɓa ganin mai ita ba.
Mm. Mm. Eh, ka gani?
To ka gani, kaga shi ne na kusa da su.
To yau ka ga wanda yake ya ga wanda ya ga mai ita.
To ka gani
To
To zai taimaka wajen abun nan sosai gaskiya.
abin ya zo ƙwarai da gaske. Gaskiya tunda ka ga masallaci al'umma ce, babu irin jama'ar da
gaba ɗaya ba wanda
Babu
ba a haɗuwa a ciki.
babu.
Mm.
abun da babu, babu abun da babu.
Ka gani?
So wannan shi ne.
Mm. To ka ga kenan yana da buƙatar mutane a sake duba ga irin masallatai da ake da su a unguwa, domin ganin masallaci ba ƙaramin guri ne da ya kamata a tsaya a taƙaita.
Gaskiya, gaskiya da mai
Iya muyi sallah,
Ga bauta.
karatu mu tashi.
mu ba da darasi, kuma ƙila darasin ma wani za ka ga ƙila yana dai zama ne saboda an ce in ka zauna gurin da ake ambaton Allah za ka samu lada, ba don ya samu wata fa'ida ba.
Kai ma za ka samu lada. Na'am, na'am.
To, yanzu kasancewar lokaci ya fara hararan mu, bara in zo ko in ce muyi ɗauraya. Malam Ibrahim, wanne ne saƙonka na ƙarshe wanda da shi za ka yi wa masu kallo sallama?
To, ni dai abin da nake ƙara faɗe, matasa su ne bulo na gina al'umma, su ne ginshiƙi na gina al'umma.
Mm. Mm. Mm.
Ya kamata matasanmu su tashi su farka, su san kansu, su san cewa suna da nauyi a kansu.
Mm. Gaskiya. Mm.
Al'umman nan tana da nauyi a kansu da ta ɗora a kansu, wanda take buƙatar su sauke wannan nauyin.
Mm. Mm.
Wanda in ba su sauke ba, mai sauke musu wannan nauyin, kuma abin kansu zai zo ya dawo.
Gaskiya ne. Mm.
Don haka lallai matasan mu tashi mu haɗa hannu da ƙarfi wajen kawo al'ummar mafita ta dukkan ɓangarori daban-daban.
Mm. Mm.
Kada mutum ya tsaya ya naɗa hannunsa ya dinga ganin shi fa ba shi da abin da zai iya yi.
Mm.
Kowanne daga cikinmu yana da rawar da zai iya takawa, kuma wajibi ne akan sa ya sauke wannan nauyin da zai sauke shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine kiran da zan matasan mu gabaki ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Ibrahim.
Amin, amin.
Malam Aliyu, idan na dawo ɓangaren ka kai kuma ban san me saƙonka da za ka abin nan.
Na'am. So jawabi na na ƙarshe shine matasa dai halin da ake ciki yanzu ba wani wanda zai zo ya neman maka mafita.
Mm. Mm. Mm.
Kai za ka yi ƙoƙari ka nemi duk yadda za ka rufa kanka asiri da iyayenka da 'yan uwanka.
Mm. Gaskiya.
Misali kamar gwamnati, gwamnati ba za ta ba kowa aiki ba.
Mm. Ita kanta nata aikin ya mata yawa.
Ita ma nata yi mata yawa.
Mm.
A matsayinka na matashi ka duba ga abubuwa nan bajaja, ka duba ga me za ka iya yi.
Mm. Mm.
Waya ce kake da ita, abin hawa ne kake da ita, menene za ka iya sarrafa wannan abin da kake da shi don ka samu ka rufa kanka asiri.
Mm. Mm.
Haka harkar matsalar laifuffuka ko na tsaro ko wani abu.
Mm. Gaskiya.
A matsayinka na matashi, duk abubuwan da yake faruwa na duniya na tsaro da yake kawo barazana ga tsaro, matasa ne ake amfani da su.
Mm. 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 Gaskiya.
So in Allah ya taimake ka samu ilimi kuma kana bibiyar kamar misali a networking website haka, social medias da shauransu, za ka samu ilimi da wayewa saboda akwai malamai, daktoci ne, profesoshi ne, za ka samu wayewa da ilimi.
Mm. Eh. Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Za ka san meye daidai, za ka san meye ba daidai ba.
Mm.
So haka idan ya zamanto matasa duk suna duba abubuwan da ya kamata.
Mm.
So in Allah ya yarda za ga an samu kyakkyawar Makoma ga matasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To Malam Aliyu, Malam Ibrahim, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
So wannan shi.
Masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarma wannan shirin namu na dandalin matasa na wannan makon. Da fatan za ku kasance da mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. A Afirka TV 3.